Kamfanin mai na NNPCL, wanda Tinubu da iyalansa suke da hannu yanzu tsamu-tsamu a ciki, ya ce zai daina sayarwa da Dangote mai a naira, sai dai ya biya dala. Ya kamata ku san me yasa wannan babbar matsala ce. Makocinka yana sai da ƙosai, amma fa dole sai dai ka biya shi da kuɗin bature, ba zai karɓi naira wanda kuke amfani da shi a cikin gidanku ba. To wannan zai sa ka nemi kuɗin bature, kuma duk abin da ake nema darajar shi ƙaruwa take yi. To da farashin dala ya ƙaru, haka zalika kuɗin mai, haka abinci, haka rayuwa baki ɗaya a duk faɗin Najeriya. To tambayar ana ita ce, me yasa NNPC za ta yi haka? Saboda iyayen Tinubu a Washington DC da London da Paris da Amsterdam su suka ce a haka. Kuma ga dalili. Tun sanda Dangote ya fara amfani da naira yana siyo mai yana kuma tacewa, to riba su waɗannan kamfanonin na ƙasashen waje ke ta yin ƙasa, yake raguwa. Saboda me? Saboda abin da Dangote yake yi ya ishi ya sayar a Najeriya har ya fita da shi ƙasar waje. Su kuma kasuwannin da suke da su a can waje suke sayarwa da nasu man, shikenan sun fi so su sayi na Dangote. Saboda me? Saboda ya fi sauƙi. Ya ci ta cikin me yake da suna ribar su. Saboda haka su kuma sai suka ce ba su yadda ba. In dama Tinubu ɗan koren su ne, shi za su saka su ce to ga yadda muke so ai. Wannan shi ake cewa yaƙin tattalin arziki, kuma yaƙin sunkuru ne akan talakan Najeriya, kamar yadda suka yi da su Boko Haram, Lakurawa da 'yan bindiga waɗannan na cikin daji. Saboda haka ku yi mamaki ganin 'yan bindiga sun fara kai har-hare akan matatun man Najeriya. Allah ya kiyaye. To idan har NNPCL ta yi nasara wajen tursasawa Dangote domin ya siya manta ta amfani da dala, to rayuwa ta ƙara tsada, farashin abinci zai hau. Saboda haka dole sai mun tashi mun kwaci ƙasar mu daga hannun Tinubu da iyayensa turawan mulkin mallaka waɗanda ke juya shi. Me yasa man fetur ke tsada a Najeriya? Bari in fayyace muku. Tinubu da iyalan shi ne suka mallaki kamfanin mai na Oando. Sannan ba su daɗe da saye kamfanin mai na Agip a Najeriya ba, wanda shi kuma mamallakin rijiyoyin mai ne guda 17, kuma yana haƙo garwan mai miliyan 11 a kowace shekara. Saboda haka yanzu rijiyoyin man nan mallakar iyalan Tinubu ne. Bayan an haƙo ɗanyen mai, sai tacewa domin cire fetur, diesel da sauransu. Maimakon a tace ma a Najeriya, a'a, sai aka zaɓi ƙasar Malta, wanda ko rabin Lagos bai kai a girma ba. Ga tambaya, me yasa ƙasa kamar Najeriya ba ta iya tace mai ba, amma ƙasar da ko rabin Lagos ba ta kai girma ba za ta iya tace man da mutanen Najeriya su dogara a kai? A shekara ta 2011, babban kamfanin mai na Malta Enemed ya rattaba hannu akan takardun ba da aron masana'antunta na sarrafa mai da ajiyewa zuwa ga kamfanin Ras Hanzir. Su waye suka mallaki kamfanin Ras Hanzir? Iyalan Tinubu a ƙarƙashin jagorancin Wale Tinubu da taimakon Adewale Tinubu Jr. Wale tare da iyalan Tinubu su ne kuma suke shugabancin kamfanin Oando wanda na baku labari tun farko. Yau wato bari mu sauƙaƙa bayanan. Iyalan Tinubu sun mallaki kamfanin Oando wanda ya sayi rijiyoyin mai na Agip. Yanzu kuma ya karɓi aron kamfanin sarrafa mai a Malta da sunan Ras Hanzir. To idan ba ku ruɗe ba, yanzu haka Ras Hanzir mallakar iyalan Tinubu ya kafa matatar mai a Malta, sannan kuma ya saye kamfanin sarrafa mai da ajiye man da ya karɓa aro a shekara 2021. Saboda haka yanzu suna da rijiyoyin mai, kamfanin tace mai, kamfanin sarrafa mai da wuraren aje tacaccen mai. Saura shigo da mai ne kawai ya rage Najeriya. Saboda haka Tinubu na zama shugaban ƙasa, abin da ya fara yi shine cire tallafin man fetur saboda arzikin shi ya ƙaru. Kuma duk da haka akwai tallafin da yake biya a ɓoye daga asusun ƙasa zuwa nashi aljihun, kamun ya ida cire tallafin baki ɗaya ya zama daga aljihun ku ne yake zuwa nashi aljihun. Ya haƙo, ya sayar da kanshi, ya kai Malta ya sarrafa, sannan ya dawo kuma ya sayar muku. Kuma ya ɗebi kuɗi daga asusun ƙasa ya biya kanshi tallafin man fetur. Ga kuma alaƙa wannan zaluncin da farashin dala. Najeriya tana samun dala ne idan ta sayar da ɗanyen mai ga ƙasashen waje. To in ta sayar da man sannan ta ɗibo wannan dalolin ta dawo da su gida, kun ga za a samu wadatar dala, farashin dala zai ƙasa. Amma me yasa ba a samu wadatar dala a Najeriya? Saboda idan an sai da ɗanyen man, ana amfani da dalolin ne a siyo tataccen mai da ƙasar waje, yanzu mafi akasari daga ƙasar Malta. Da wajen sama da dala biliyan 2 a shekara ta 2023 kacal. Wannan zai sa Najeriya ba ta da isassun dalolin da za ta kawo gida ta sayar, lamarin da zai ƙara farashin dala. To sai dai waye a halin yanzu yake da isassun daloli da zai iya dawowa gida ya sayar a farashi mai yawa? Tinubu da iyalansa. Kai kuma Dangote da karambani sai ka gina matatan man da ya fi kowanne girma a duk faɗin duniya. Ko ka san me haka zai jawo farashin mai a cikin Najeriya da farashin dala? Ku rubuta mu a comment section.